تروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a wannan rana ta Laraba. Kamar yadda muka saba a rana irin ta yau a daidai irin wannan lokaci muke gabatar da karatu a cikin littafin ɗaya daga cikin manya-manyan shehinai, a shehin ilmul haƙiƙa da kuma ilimin tarbiyya, shine Sheikh Ibrahim Inyas. A cikin ɗaya daga cikin littattafansa da ya rubuta shine littafin Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab. Wannan shine majalisinmu na uku. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata, darasin na biyu, mun tattauna dangane da abin da ya shafi sharuɗa na ɗariƙar Tijjaniya, wanda shi Sheikh ya ishara da su a baitinsa da yake cewa falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahul muqarrara mukabidan adabahul mu'tabara. Wanda waɗannan shurut ɗinta kamar da muka ambata, Umarul Futi ya ambata a cikin littafinsa na Rimahu, inda yake cewa waɗannan sharuɗa suna nan guda 21. In ka duba cikin littafin Rimahu nasa, juz'i na biyu, Darul Fikr kenan, shafi na 372, Umarul Futi yake cewa wa man lam yastakmilha falaysa min ahli tariqa. Duk wanda bai cika wa'annan sharuɗa guda 13 ba, da guda 21 ba na ɗariƙar Tijjaniya, to wannan ba a lissafa shi daga cikin ma'abota ɗariƙar Tijjaniya. To bayan mun yi bayani akan wa'annan sharuɗa, inda muka tsaya shine baitukan da Shehu ya kawo, inda yake cewa idza shara'ta fi dikaril wirdi falazimil adaba qadar al haddi ta'addubun fi zahirin wa batini bihi yuraqqal mar'u lil mawatini. Wa'annan baituka waɗanda Shehu ya kawo, a cikin su yake ba da labari akan cewa idan mutum zai fara yin wuridai na ɗariƙa, wanda mun yi bayani akan aurad da ake da su nau'i uku, da zikiri na lazimi, da zikiri na wazifa, da kuma zikiri na juma'a da ake yi, wanda wayannan su ne zikirai shahararru da ake yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya guda uku, banda azkarul khususiyya kuma da ake yi wa mutane tarbiyya da su. To shine yake cewa lokacin da ka zo zaka fara wayannan wuridai, ana buƙatar ka da ka tattali wa'annan laduba. To laduba a cikin ɗariƙar Tijjaniya, musamman lokacin zikiri, laduba ne kala biyu. Da akwai laduba na zahiri, al'adabu zahira, sannan kuma da akwai laduba na batini. Laduban zahiri su ne ya ishara da su, ya ce ta'addubun fi zahirin, sannan kuma da akwai laduban batini wanda su ne ta'addubun fi batinin, su kuma wayannan ana yin su a batini. Wanda wayannan wanda ake yin su a zahiri, mun yi ishara da zuwa ga wasu daga cikin su. Daga cikin su su ne kusan laduban da kasan ana tattala su lokacin sallah, kamar abin da ya shafi at-taharatul ma'iyya, zike tsarki na ruwa, Kaman tsarki wanda mutum zai kawar da tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Sannan bayan wannan akwai abin da ya shafi istiqbalul qibla, fuskantar alqibla lokacin da za a yi wannan zikiri. To wannan shi ma ladabi ne daga cikin adab na yin zikiri. Duk da cewa ita ɗariƙa, musamman lokacin da ya shafi wazifa, ba hai'a ce guda ɗaya ta yin wazifa ba. Akan iya yin da'ira kamar yadda muka sani, ana yin cycle a zagaye kyalle, a yi cycle haka. Sannan bayan cycle akan iya yin square, kaman a kasu gida huɗu. Sahu na farko yana kallon wannan, sannan wasu ma suna kallon wa'annan. Kaga akwai zaman square, akwai kuma da'ira da ake zaman cycle, sannan kuma da akwai zaman sahun sallah, irin yadda ka san ana yin sahu sahu a sallah, duk a kalli gabas. To duka ya danganta da irin yadda yanayin mutumin da yake son zai yi wazifa. A kowanne daga cikin wannan salo ba akan iya yin irin wannan zama a cikinsa. Sannan bayan wannan da akwai abin da ya shafi sitrul aura, rufe al'aura, da ka san yana daga cikin sharuɗan sallah. To shi ma zikirin da ake na ɗariƙar Tijjaniya, shi ma ana buƙatar wannan shari'a, wannan ladabi na suturce al'aura. Sannan akwai buƙatar alhuduru ma'al jama'a, yin zikirin tare da jama'a, musamman zikirin juma'a da kuma zikirin wazifa. Zikirin wazifa cikin jama'a ga wanda yake da ikon yi. Idan mutum ya je garin da ba a yin jama'a ko ba shi da ikon ya haɗu da ƴan uwansa, la'alla saboda rashin lafiya, to sun ce zai iya yin zikirin wazifa shi shi kaɗai. Amma da zai yi zikirinsa shi kaɗai, sai ya zo sai itarar da waɗansu kuma su gungu na jama'a, to zai iya shiga cikinsu su yi tare, sai i canja kenan, kamar abin da muke cewa da shi a cikin mazhaba a ce da shi a ada fil waqati. To su ma ana iya yi fil waqati idan mutum bayan ya yi shi kaɗai sai kuma ya samu aljama'a, to zai iya shiga cikin su su sake yin wannan tare. Daga cikin laduba a cikin ɗariƙar Tijjaniya na yin zikiri ko ambatan Allah, da akwai sharaɗin nisantar duk abin da yake kawo ɗaukewar hankali daga barin zikiri, kamar abin da ya shafi tafi ko kururuwa ko kuwa ko dukan ƙirji ko tsalle ko ihu ko amfani da kayan kiɗa ko kayan ganga ko tafi lokacin zikiri. Wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya haramun ne, wanda ba sai iyaka lokacin zikiri ba, musamman abin da ya shafi kiɗa. In dai ana magana ne akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan yana daga cikin abin da isa muke mamakin da yawa daga cikin waɗanda suke alakanta kansu da ɗariƙar Tijjaniya, amma kuma suna kiran kansu cewa su sha'irai ne, amma kuma zaka ga suna yin kiɗa, tare da cewa kiɗa a cikin ɗariƙar Tijjaniya mutlaqan haramun ne. Akwai a cikin Jawahirul Ma'ani juz'insa na farko, akwai maganar da Malam Muhammadu Nazif ya kawo a cikin littafinsa Al-Yaqutatul Farida, yana magana akan kiɗa ɗin. A shafi na 48 yake cewa fa'idatun, ga wata fa'ida. Naqala al-Qurtubi an Sayyidi Abi Bakar at-Tartushi rahimahumallahu, Allah ya musu rahama, da shi Qurtubi din da shi at-Tartushi din. Ya rawaito ya ce su'ila annahu su'ila, cewa an tambaye shi an ƙaumin dangane da waɗansu mutane, yajtami'una fi makanin, da suke haɗuwa a wani guri, fa yaqra'una min alqur'ani, sai su karatun alqur'ani, thumma yunshadu lahum ash-shi'ru, sai kuma a zo a fara musu waƙoƙi, fa yarqusuna, sai su dinga taka rawa, wa yatrabuna, suna rangaji, thumma yudrabu lahum ba'da zalika bid-duffi, sannan bayan sun yi wannan rangaji, sun yi wannan kaɗe-kaɗe, sai kuma a je a ɗauko musu kayan mandiri, sai a zo a fara musu kiɗa, washababati, da kayan bushe-bushe, kayan kaɗa irin su algaita, kayan sarewa, kayan kiɗa. To ya buƙatar wayannan? Wannan littafi ne daga cikin littafan da ake bayani akan usul na ɗariƙar Tijjaniya, Al-Yaqutatul Farida, babban littafi ne na ɗariƙar Tijjaniya. To shine ake tambayar sa, aka ce yaya labari yake washababati da kuma kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, halil huduru ma'ahum halalun am haramun? Shin mutanen da suka zo suna yin irin wannan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, shin mutum ya je gurin su ya dinga saurara wannan kaɗe-kaɗe nasu halal ne ko haram? Faƙala, sai ya ce da shi mazhabus sufiya, mazhabin sufaye, anna hadhihi batalatun wa jahala, shine cewa yin wannan kaɗe-kaɗe da wannan bushe-bushe batala ce, shine lalata, Lalata kenan, lalata ce, wa jahalatun, sannan kuma wauta ce, jahilci ne, wa dalalatun, sannan kuma bata ne. Kaga abin da suka rubuta a cikin fiqhu na ɗariƙar Tijjaniya shine yin kaɗe-kaɗe da yin raye-raye, wannan baɗala ce, jahilci ne, ɓata ne. Amma yau ka kalli da sha'irai da sunan suji wasu 'yan ɗariƙa ne na Tijjaniya, ka duba yadda suke kaɗe-kaɗe, ka duba yadda suke raye-raye, ka duba yadda suke tafi, suke dukan ƙirji lokacin ambatan Allah. Yace wamal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Musulunci ba komai ba ne ba face littafin Allah da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma raqsu, amma kaga abin da ya shafi rawa, wa tawajudu da kuma rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri. Farkon waɗanda suka kirkiro shi da sunan cewa wannan abin addini ne, su ne ma'abota Samiri, mutanen Samiri kenan. Lamma takhadhul ijla, wannan ya faru yayin da suka riƙe dan maraki. Fa hadhihi alhalatu hiya halatu ubadil ijl. Dan haka wannan hali na kaga mutum ya zo da sunan yana bautar Allah, ya ɗebo kayan kiɗa kuma yana yi yana rawa, ya ce to wannan irin yanayi ne ko hali ne na masu bautar dan maraki. Ubadul ijli inna ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ma ashabihi fi julusihim ka'annama ala ru'usihim at-tayr. Kadai yadda sahabban manzon Allah suka kasance tare da mai gidansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da za su ambaci Allah, suna zama ne cikin hali na nutsuwa, kai ka ce tsuntsu ne a ƙwaryar kansu ya zauna. Wannan magana kaga tana cikin Al-Yaqutatul Farida. To haka idan ka ɗauki littafin Ad-Durratul Kharida, wanda sharhi ne na ita Al-Yaqutatul Farida, kamar yadda mai sharhin Lubbul Lubbi ya kawo, idan ka buɗe shafin sa na 152, ya kawo daga cikin, ya ciro daga cikin littafin Ad-Durratul Kharida ɗin, juz'in sa na 3, shafi na 207, yake cewa wani daga cikin malaman sufaye yana cewa Tijjanawa qad la'ibu fi dhikri bil aghani wa hataku tariqatat Tijani, fabki ala balali wal idlali wastahdiran wastansuran billahi dhil jalali. Yace qad la'ibu fi dhikri bil aghani, ya ce yau ga abin mamaki, Tijjanawa sun zo suna yin wasa a cikin zikirin Allah bil aghani da waƙe-waƙe, wa hataku tariqatat Tijani. Sakamakon wannan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da suke da raye-raye sun keta alfarmar ɗariƙar Tijjaniya. Fa buki alal balali wal idlali. Wannan yasa dole mu ce mutane su zauna su kwatsa kuka saboda wannan bata da kuma ƙoƙarin batar da su da ake yi. Wastansuran billahi dhil jalali. Yace jama'a ku nemi taimakon Allah kan wannan bata. Kaga manya-manyan shehine ne na ɗariƙa suke lissafa wanda suka shigar da kaɗe-kaɗe da raye-raye cikin ɗariƙa a matsayin cewa ɓatattu ne, kuma suna ƙoƙarin su ɓatar da bayin Allah. Ashe abin da waɗansu suke da sunan cewa su 'yan ɗariƙa ne, su saka kayan ganga, suna yin kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, wannan kwata-kwata a cikin ɗariƙa ma haramun ne. Yasa idan ka ɗauki juz'i na 4 na shi littafin Ad-Durratul Kharida, shafin sa na 120, zaka ga ya ƙara kawo wasu baituka na wani daga cikin shehinansu, yana cewa fallahu la yu'badu bit-talahi, Allah ba abauta masa da wargi, wala yudrabu alatal malahi, sannan a bege ko a yaban Allah ko a bautar Allah ba a buga kayan kiɗa, ba amfani da banderi, ba a amfani da menene sunansa sarewa, ba amfani da piano, ba amfani da duk wani nau'i na kayan kaɗe-kaɗe gurin bautar Allah. Wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya ne. A cikin littafin ɗariƙa ake faɗa Ad-Durratul Kharida. Yace fallahu la yu'badu bit-talahi, Allah ba a bautarsa da wasa, wala yudrabu alatal malahi, sannan ba a buga kayan kaɗe-kaɗe, wala bi tasfiqi bi wasti dhikri, haka ba a yin tafi lokacin da ake tsaka da zikiri, tilka ibadatul li ahli al-kufri, domin yin kaɗe-kaɗe lokacin da ake zikiri ko ake ambatan Allah ko da sunan za a yi bautar Allah a dinga kiɗa ko ana tafi, ya ce wannan bauta ce ta kafirai. Daliluna, ya ce dalilin mu akan cewa bautar kafirai ce fi suratul Anfali, ka tafi suratul Anfal, a nan zaka ga wannan, wa zaka wadihul li kulli tali, ya ce wannan abu ne da yake a fili ga duk wanda ya zo zai karanta littafin Allah. Fatlu wa ma kana salatuhum illa tasdiyatun la tatashabbah bil mala, ya ce ka je ka karanta faɗin Allah wa ma kana salatuhum, zaka ga bayani a nan gurin, akwai bayani karara ga wanda yake neman gaskiya. Dan haka Kada kai kamanceceniya da waɗannan mutane da Allah ya ce da su kafirai ne, suna yin bautarsa ta hanyar yin tafi da fito. To kaga wannan yana daga cikin abin da ita ɗariƙar Tijjaniya asalinta ta rubuta shi a matsayin kundi na cewa lokacin da za a yi bauta ko za a yi zikiri dole sai an kiyaye waɗannan. Ashe kaga yau waɗanda za su zo da sunan ɗariƙa suna yin kaɗe-kaɗe, suna bugun ƙirji, suna kuwa, suna juyawa, suna abubuwa, wayannan kwata-kwata a cikin ɗariƙa laisu ala shay, ba su daga cikin ma asalin koyarwar ɗariƙa. Wannan idan an ma ɗauki iyaka zunzurutun shi wannan zikirin da za a zo a yi, ana cewa bid'a ne. To yin kaɗe-kaɗe da yin bugun ƙirji da yin alkafura a cikin zikirin, to ya zama wata bid'a ce sabuwa a cikin bid'a kuma aka kirkire ta. To saboda haka yana da kyau mu kiyaye akan wannan. To a nan gurin baiti na gaba wanda za mu tashi a kansa shine faɗin Malam Ibrahim Inyas, ya ce wastahdiranna shaykhaka al-murabbi kadhaka shaykhahu biduni raibi walazimul hudura was-sukuna kadhaka khalwatan tu'inu hina watlub murabbiyan khabiran nasiha kamila irfanin imaman saliha mallikhu nafsaka fala tudabbir wa kun kamayyitin dawaman tukhbir wala tukhalifhu walau ba nafasa dura'aihi fakun dawaman dhattisa fa khata'u lishaykhi aqwamu wa al yaqum min al-muridi inda man aqal la taltafit li ghayrihi fil alami wa kun kama law kana duna alami falaysa lil muridi ghayru dhal wali ma'ar rasuli thumma maulahu al-ali ma dama ghayruhum bi qalbin la yunal ma'rifatul maula aqulu birtijal. Shehu ya ce wastahdiranna shaykhaka al-murabbi kadhaka shaykhahu biduni raibi walazimul hudura was-sukuna kadhaka khalwatun tu'inu hina. Yace wastahdiranna shaykhaka al-murabbi, duk lokacin da ka zo za ka yi ambatan Allah ko za ka yi zikiri, to ana so ka halarto surar shehinka. Sai ka halarto surar Shehu Tijjani, cewa ga Shehu Tijjani nan a gabanka, baya gabanka, amma za ka halarto ko Shehu Tijjani in za ka iya. In ba za ka iya halarto surar Shehu Tijjani ba, sai ka halarto surar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba za ka iya halarto surar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ka halarto surar shehinka da ike maka tarbiyya, shehin da kake a hannunsa, kake suluki a hannunsa, ike maka tarbiyya, sai ka halarto cewa kamar ga shehin nan a gabanka. Shine wastahdiranna shaykhakal murabbi. Sannan in ka zo za ka yi zikiri, ana so ka halarto girma da kuma sura ta shehinka mai maka tarbiyya gashi nan a gabanka. Kazaka shaykhahu, haka nan Shehu Tijjani shi ma ana so ka halarto shi a cikin zuciyarka, biduni raibi, ba tare da shakka ko kwanto ba. Wannan shine abu na farko. Walazimul hudura, sannan wannan halarto shehun ka lazumce shi, kakka rabu da wannan har zuwa ƙarshen zikirin. Haska tashi daga zikiri da zaka yi, ya zamana kana halarto shehu a cikin zuciyarka. Shine walazimul hudura was-sukuna, kulazumci halarto shehi a zuciya, was-sukuna da kuma nutsuwa lokacin zikiri. Kazaka khalwatun, haka zalika ana son ku dinga yin halwa, keɓanta, kai kaɗai ka samu wani guri ka keɓanta ka dinga yin zikiri, domin yin hakan tu'inu hina, tana taimakawa lokaci zuwa lokaci gurin sabawa mutum da ambatan Allah irin wannan tsari nasu. Wannan su ne baituka na biyu. Baiti na uku ya ce watlub murabbiyan khabiran nasihan. Sannan in ka tashi zaka fara zikiri, ba gurin kowa zaka je ka ce koya maka wannan zikiri ba, ko ya maka tarbiya ba. Zaka je zaka nemi murabbiyan, me yin tarbiya, wanda zai maka tarbiya ya raine ka, shehi kenan, khabiran ƙwararre wanda isan hanya ya iya yi wa muridi tarbiya, shi zaka je ka nema. Nasihan, mai sowa wani alheri, kamilal irfani, sannan ka samu wanda ika yi matsayi na arifi, ka samu babban shehi wanda yayi wusuli, yawwa shine zai maka haɗin kauri ka zama babban ka zama babban mai zikiri. Ba wai kurin kowane jigari jigari zaka je ka ce ya baka ɗariƙa ba, sai ka nemi murabbiyan khabiran, Wanda ya iya raino, iya tarbiyyar ɗalibai, sannan kuma khabira ne, zama ƙwararre, nasihan, ya zama mai nasiha ne, ma'ana mai san alheri wa jama'a, kamila irfanin, wanda yake irfaninsa, tarin iliminsa da sanin Allahnsa ya cikakke ne, imaman salihan, sannan ya zama jagora ne kuma nagari. Wannan za mu zo kanta. Sannan baiti na huɗu ya ce mallikhu nafsaka, wannan shehi idan ka je gurinsa, mallikhu nafsaka, ka mallaka masa kanka, fala tudabbir, kada ka kuskura ka motsa ko kai wani abu na raɗin kanka na motsi, ka je gabansa ba motsi. Wa kun kamayyitin, in ka je gaba gare shi ka zama tamkar matacce, dawaman, ka dawwama a haka, tukhbiri, zaka ba da labarin irin halin da zaka shiga ciki da irin matakan da zai dora ka akai, kamar irin matakin da Shehu Sani kafin ga ya ba da labarinsa a cikin Nailul Amani, ya ce lokacin da suka je gurin Shehu Ibrahim a Kaulaha da shi da Malam Tijjani Zangon Bare Bari, ya ce Malam Ibrahim Inyas ya sa su a wani masallaci, ya kulle ƙofa, ya ba su waɗansu 'yan wurdai suka ja. Kawai sai ga su sun bayyana a mazhari na Annabi Musa, sai ga su sun fito, ga su ga Annabi Musa ga Khidir suna wannan tafiyar. Sai ga shi can sai suka ƙara bayyana a mazhari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a yi mi'raji da manzon Allah, sai ga shi tare da su su ma ake tafiya. To idan ka je ka samu shehi murabbi ƙwararre irin wannan, to zai ɗora ka akan wannan abin da zaka zo ka ba da labarin irin mamake mamaken da ka gani. Sai ya ce to irin wannan shehin da ka je gurinsa zaka masa tarbiya, da zai ma tarbiya, wanda ka miƙa masa al'amuranka, wala tukhalifu, kaka kuskura ka saba masa, kada ka kuskura ka saba masa, walau bana fasadu ra'ayihi, ko da abin da shehin nan ya ɗora ka a kansa barnarsa ta bayyana a gare ka, ko da abin da shehin ya ɗora ka a kansa ka aikata barnarsa ta bayyana gaba gare ka, ya ce to kaka saba masa, wala tukhalifu walau bana fasadu ra'ayihi, ko da barnar ko bacin ra'ayinsa ya bayyana, la tukhalifu. Wannan doka ce ita ma dariƙa. Irin wannan dokokin da ake sawa muridai a cikin ɗariƙa su ne suke sa wata ran zaka ji waɗansu suna iya buɗe baki su ce ai ɗaliban ɗariƙa sun fi ahlus sunna tarbiyya. A'a, ai su ba su irin wannan ita ce tarbiyyar. Ai zaka bi shehi ko a daidai ko tsira ko halaka, haka suke cewa, ko tsira ko halaka mu dai mun bi ka. Ma'ana zaka bi shehi ko ya kai ka ga tsira ko ya kai ka ga halaka, baka damu ba. To shine nan ya ce wala tukhalifu walau ba na fasadu ra'ayihi, fa kun dawaman, ka kasance har abada a halin dawama, zattisa, ma'abocin koyi, ma'abocin koyi da shehin nan, ko da abin da yake koya maka ya bayyana gare ka cewa bata ne. Fa qat'ul lishaykhi, domin kuskuren da zai fito daga gurin shehinka, aqwamu wa alyaqu, shine yafi zama daidai kuma shi yafi dacewa, minal muridi, daga gurin muridi, inda man aqal, amma a gurin muridin da yake yana hankaltar abubuwa. Sai ya ce to dan haka la taltafit li ghairihi fil alami, dan haka ka ji da kyau, kada ka kuskura ka waiwaya zuwa ga wani shehin nan naka a duniya. Wa kun kama law kana duna alami, idan har matuƙar ka je gurin shehin ka ko kana tare da shi, to halin da ake son ka kasance tamkar ma babu kowa a duniyar nan sai shi. Falaysa lil muridi ghairu zalwali, domin muridi ba shi da wani majibinci wanda ya kamata ya mika lamuransa bayan wannan waliyi nasa, ma'ar rasuli, tare da manzo Allah, thumma maulahu ali, sannan kuma ubangiji madaukakin sarki. Ma dama ghairuhum bi qalbin la yunal, matuƙar da akwai wasunsu a cikin zuciyar bawa, to bawa ba zai samu abin da yake so ba na ma'arifatul maula, na sanin Allah. Aqulu birtijal, ice wannan abin ina faɗar sa ne a sake ba tare da ina tsayawa ina yin tsarin ga abin da zan faɗa ba. Irtijal kenan, yana faɗar magana ba tare da ya shirya faɗa maka kaza ba, ma'ana ko yana gaya maka iya gaskiya ne, ba wai tsara ka yake yi ba. To wayannan baituka ƴan uwa masu albarka, idan muka kalli baiti na farko wanda shine malamin ya fara da cewa wastahdiranna shaykhakal murabbi, lokacin da ka tashi zaka fara ambatan Allah, ana son ka halarto shehinka wanda yake maka tarbiya. Shaykhakal murabbi kazaka shaykhahu wa kazalika shehinsa Shehu Tijani kenan, biduni raibi, ba tare da kokonto ba. Ma'ana wannan mataki ne na samun tarbiya a cikin ɗariƙar Tijjani. Abu na farko da ake son muridi ya siffanta da shi kenan. A ƙarƙashin wannan ƴan uwa masu albarka, abin da za mu fahimta a nan shine wannan bayani na cewa lokacin da za ka yi bauta Ana son ka halarto shehi a zuciyarka. Wannan magana ce da asalinta tana cikin Jawahirul Ma'ani, kamar yadda Umarul Futi shi ma yayi ishara da ita a cikin littafin sa na Rimahu. In ka buɗe Rimahu bugun Darul Fikri a shafi na 379, ya kama fasali na 32 kenan a cikin Rimahu, yayi ishara da abin da shi Malam Shehu Ahmad Tijani ya faɗa akan cewa wa shartuhul khassu liman qadura alai, sharaɗin na musamman ga wuridin ɗariƙar Tijjaniya ga wanda yake da iko a kai, an yastahdira al-qudwa, shine mutum ya halarto shehinsa, wa annahu jalisun baina yadayhi, cewa shehin nan gashi nan a gabansa a zaune, min awwali dhikri ila akhirih, tun daga farkon zikiri har zuwa ƙarshen sa, wa yastamiddu minhu, sannan kuma ya kasance yana neman madadi daga gurin shehin. Wannan shine abin da mutum zai halarto a zuciyarsa. Sai ya ce wa azamu min hadha, abin da if wannan girma, wa arfa'u wa akmalu wa anfa'u, an yastahdira suratal Mustafa sallallahu alaihi wasallama wa annahu jalisun bayna yadayhi, shine mutum ya halarci cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nan a gabansa. To wannan aqida babu shakka ƴan uwa masu albarka shirka ne. Kwata-kwata wannan abin ya saba da addinin musulunci. A ce lokacin da zaka yi bauta zaka halarto surar wani, sawa'un annabi ne, domin shine kwalliyar da suke yi a nan. Kana saka sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu kana sokewa, sai a ce a an ce za a halarto sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin bauta, sun ce ba za a halarto annabi ba saboda ba sa san annabi. Wannan jahilci ne. Kuma duk sanda mutum zai yi bauta ya halarto surar wani, to yana bawa wannan wanin haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Allah. Domin abin da musulunci ya bautar da mu shine lokacin da za ka yi bauta to Allah kake halartowa a zuciyarka, kamar yadda za mu zo kan gabar nan gaba kaɗan. Kuma wannan ba shi da alaƙa da abin da suke kawo a matsayin dalili na hadisin sahabu manzon Allah Hanzala. Suna yaɗa shubha da shi duk sanda suka zo kan wannan gabar. Haka masu sharhin Lubbul Lubbi da wane ne Tashilul Arab duka zaka ga suna ishara zuwa ga hadisin Hanzala, wanda wannan babu shakka shubha ce. Domin ka kalli hadisin Hanzala lokacin da ya haɗu da Sayyidina Abubakar, ya ce da shi na faƙa Hanzala. Sai na Abubakar ya ce Hanzala me faru kace kai munafunci? Ya ce idan muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna jin imani ya cika mana zuciya, amma in mun je gurinsa sai mu ji ga mun rabu da shi kuma sai mu ji imanin mu ya isa kwasa-kwa. Manzo Allah sallama ya tabbatar da su akan haka, yace haka lamarin imani yake. Amma bai ce da su idan kana son ka dawwama akan wannan hali duk sanda zaka ambaci Allah ko zaka yi zikiri ko zaka yi bauta ka halarto ni ba. Annabi bai koya musu wannan ba. Domin halarto su wani a cikin zuciyarka ba Allah ba lokacin da zaka yi bauta shirka ne. Saboda wannan shine matsayin al-ihsan na hadisin Jibril. Shine lokacin da zaka yi bautar Allah yace an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Shine suke cewa da shi maqamul mushahada. Matsayin mushahada, ka halarto kaman ga Allah nan, kaga Allah ake yi wa bauta da irin wannan sifa din. To amma dariƙa kashi sai aka ce idan ka tashi zaka yi zikiri, yana daga cikin sharadi na mustahabbanci ka halarto surar shehu cewa ga shehu nan gaba gare ka. Wannan ta ba su dama idan ka koma cikin littafin Jawahirur Rasail zaka ga Shehu Ibrahim kai tsaye sai ya ƙetare wannan iyakar, sai yake cewa wal yakul laka shaykhani. Wannan zai zama Jawahirur Rasail juz'i na 1 shafi na 5. Kaga farko farko yake cewa wal yakul laka shaykhani, ya kasance kana da shehinai guda biyu. Shaykhuka fi dhahir ij'alul kitabu was sunna, ka sanya shehinka na zahiri ya zama littafin Allah da sunnar manzon Allah. Wa shaykhuka fil batini, amma shehinka kuma na batini shine zai kasance shaykhuna Ahmad Tijani, zai zama shehun Ahmad Tijani, wa huwa ma'aka da'iman, sannan ka sani cewa yana tare da kai har abada. Allah tabaraka ta'ala shine wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Kaga sifar Allah ce. To sakamakon koya maka waccan aqida ta cewa duk sanda zaka yi bauta ka halarto surar shehu, sai ka ɗauke ta a matsayin ka'ida. To yanzu gashi a cikin Jawahirur Rasail juz'i na 1 shafi na 5 ana gaya maka cewa shehu ka lazumci ƙaunarsa, wa huwa ma'aka da'iman, shehu na tare da kai da'iman har abada.
Wannan ai sifar Allah ce. Allah shine yake tare da ku a ko ina da'iman. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Sifar Allah ce. To wannan Jawahir Rasail juz'i na 1 shafi na 5. Idan ka koma shafi na 38 a cikin wannan juz'i na 1 din, zaka ji yana cewa washabu himmata shaykhi fi zalika kulliha. A cikin duk ibadarka, a cikin duk bautarka, ka lazumci himmar Shehu Tijjani, yahsulul murad, abinda kake so ka samu na biyan buƙata zai same ka. Wa huwa ma'akum, Shehu Tijjani na tare da ku, haythu akhtartumuhu biqulubikum. Duk sanda kuka riya Shehu Tijjani a cikin zukatanku, zuciyarku ta kada muku, tace da ku Shehu Tijjani ka tuna shi, to yana tare da ku. Wa huwa ma'akum, Shehu na tare da ku, haythu akhtartumuhu biqulubikum. Duk ta yadda kuka darsa shi a zuciyarku, to yana nan tare da ku. Kaga wannan tarayya Allah ne kadai tabaraka wa ta'ala yake tare da dukkanin halittunsa, yake tare da dukkanin bayinsa. Wa ana ma'ahu idza zakarani, wannan Allah ne. To kaga idan mutum bai san yadda ka'idar tsarin shari'a take ba da yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara ambace shi ba, sai ya je sai ikama wannan abin da aka rubuta masa a matsayin tarbiyya, a matsayin wai ladabi da ake sanya ladabta da shi lokacin bautar Allah. A shi duk lokacin da zai yi bauta zai dinga tuno shehu ne, alhali Allah ne ake sawa a wannan bagire lokacin da za a yi bauta. Kaga mutum ya wada cikin ramin shirka. Wanda wannan bauta, wannan kira da Shehu Ibrahim yayi na cewa washabu himmata shaykhi, ku abokatanci himmar Shehu Tijjani fi zalika kulli, a cikin dukkanin wannan yahsulul murad wa huwa ma'akum haythu ma akhatartumuhu bi qulubikum. Idan ka koma cikin littafin Shehu Ibrahim fi Riyadit Tafsir, to a cikin fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim zaka samu randa duk shehu yazo zai yi bayani akan sabon darasi da za a fara. Ka san tafsirin sa darasi darasi ne, kaman a baki yake yin sa, daga baya aka mai da shi littafi. To duk sanda za a fara sabon darasi zaka ga da akwai wani baiti da yake karantawa, sai ya ce ya himmata shaykhi hidri lana bi hadal mahdari, sai ya ce ya himma Shehu Tijjani, muna roƙonki da ki bayyana gare mu a wannan gurin da muka haɗu zamu wannan karatun. Walitatufi bi nazaratin, sannan ki mana lutufi da wani irin duba ta atilana bi dhafri, wanda zai zo mana da rabu. Saboda haka za a yi roƙo wa himmar Shehu Tijjani a ce ta bayyana a gurin da za a yi karatu. Kaga za ka yi karatu, amma ba Allah za ka ce Allah ya taimake ka a gurin karatun ba. A'a, himmar shehu wai kake roƙo ta bayyana gare ka a wannan gurin. Himmar shehun sai ta dube ka da idan nazari da idan jin kai domin ka samu kai karatun nan yadda ya kamata. Wannan ai baka buƙata a ce da kai shirka ce. Mecece himmar shehu? Mecece himmar shehu da za ta bayyana gare ka lokacin da za ka yi bautar Allah ka roƙe ta? Akwai ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, suna nan da yawa suna yi, amma zan nuna mana mutum ɗaya domin mu kiyaye shi kuma mu kiwace duk sauran karatukansa. Duk sanda zai karatu zaka je ya ambaci wannan himma kuma yana kiranta da ta zo ta taimake shi. Bara ku je shi.
إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kaga karatu zai fara, amma sai ya roki himma shehu ya ce ta zo ta taimake shi. Bara ku sake jin.
للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kaga sai ya kira himma shehu. Wannan karatunsa ne guda ɗaya, bara ku sake jin wani.
على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kaga wannan karatu na biyu kenan, bara an ƙara mana na uku, duk dai shi ɗin ne, bara ku sake ji.
على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المؤمنين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
To haka suke yi, ya zama musu al'ada, ya zama musu ɗabi'a domin amsa wannan kira, cewa duk lokacin da za su fara ambatan wani zikiri ko za su fara karatu, to za su kirawo ita wannan himma ta shehu su ce ta halatta gare su. To wannan himma ta shehu da ambatanta da kiranta da nemanta duk tana shiga ƙarƙashin wannan babin na cewa duk sanda za ka yi bauta ka halarto surar shehu, cewa gashi nan gaba gare ka, cewa ka abokatanci wannan himmar ta Shehu Tijjani, ko ka ƙudurta cewa ga shehu nan a gabanka lokacin da za ka yi bauta. Wanda wannan babu shakka ba addinin musulunci ba ne ba, shirka ne. Shi yasa za mu ga ba za mu ɗauka da nisa ba, kamar yadda na faɗa cewa kawai zama ne da za mu dinga yi na nazari tare da juna. Wannan littafin Jami'ul Ulum wal Hikam ne, littafin babban malami Ibn Rajab Al-Hanbali. Littafi ne na malaman musulunci, kowa ya san waye Malam Ibn Rajab da kuma menene wannan littafi ne, littafin Arba'una Hadis, to sharhin sa ne. Saboda kaga ba littafin wasu ba ne wanda za a ce ai kaza kaza. To idan muka ɗauki wannan littafi na Malam Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ka buɗe shafi na 63 ƙarƙashin hadisu Jibril, ya zo yana magana akan maqamin al-ihsan. Tambayar da Jibril yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ba ni labari dangane da ihsani, ya ce shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To a karkashi sai yake kawo maganar faɗin Allah tabaaraka wa ta'ala lil ladina ahsanul husna wa ziyada, Jami'ul Ulum wal Hikam shafi na 63. To sai yake cewa ya tabbata a cikin Sahihu Muslim cewa wannan az-ziyada din shine ganin fuskar Allah, an-nazar ila wajhi Allah tabaaraka wa ta'ala fil janna, cewa ita ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. To sai mala yake cewa wa hadha munasibun li ja'alihi jazaa'un li ahli al-ihsan, ya ce wannan ya dace da yadda Allah tabaaraka wa ta'ala isanya shi, ma'ana isanya ganin fuskar sa ga ma'abota isani a cikin aljanna ranar alkiyama. Domin a duniya sun bauta wa Allah tamkar suna ganin sa, to a lahira sai Allah ya musu sakamako da ganin nasa hakikatan. Kaga yadda suke cewa aljaza'u min jinsil amal kenan. Sai ce li'anna al-ihsana huwa an ya'budu al-mu'minu rabbahu fi dunya, domin ihsani shine bawa ya bauta wa ubangijinsa a duniya ala wajhil huduri, a bisa fuska ta halarto Allah din a zuciyarsa lokacin bauta, wal muraqabatu, da kuma kusantar Allah, ka annahu yarahu bi qalbihi, kamar gashi nan yana ganin sa. Ashe al-ihsan shine bawa ya bauta wa Allah ala wajhil huduri, a bisa fuska ko a yanayi na halarto Allah a zuci. Lokacin da kake bautar sai ka dinga halarto ga Allah nan kana ganin sa, shine al-ihsan. Ashe bauta ce, ibada ce. To kaga idan wannan ya zama shine al-ihsan, ibada ne. Ashe magana na ta Shehu Ibrahim cewa in za ka yi bautar Allah ana son ka halarto surar Shehu Tijjani, ana so ka halarto surar kuduwanka, waliyinka ko sheyinka da yake maka tarbiya. Ashe matsayin al-ihsan ne da Allah ake yi wa, sai yanzu aka ce to shehu maka masa. Kaga shirka. Shi yasa a ƙasa da yake cewa wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam a dai shafin fi tafsir al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu zuwa ƙarshe, sai ya ce yushiru ila annal abda, yana yin nuni ne zuwa ga cewa bawa ya abudullaha ala hadhihi sifa, zai bauta wa Allah ne a bisa wannan sifa, wa hiya istihdaru qurbi, ita ce halarto kusancin Allah gare shi, ya halarto istihdar. Kana ji da suke ta maimaita kalmar istihdar, wa hiya istihdaru qurbi, halarto kusancin Allah. A can kuma an ce da kai wastahdiranna shaykhakal murabbi. A hadisin al-ihsan kuma ana gaya maka wanda zaka halarto din shine Allah. A ɗariƙa an ce ka halarto shehu, a musulunci an ce ka halarto Allah kuma.
Kaga idan halarto Allah lokacin ibada shine al-ihsan, matakin ƙarshe na ibada, to zai zama halarto wani Allah a cikin bauta ya zama shirka da Allah a cikin gunda Allah ake halartowa. Kaga abin da ake kiran muridi da matsayin cewa ladabi ne ko tarbiyya ne, shirka ne. Saboda haka ba a halarto kowa lokacin ibada in ba Allah ba. Shi yasa a nan gurin yake cewa wa annahu baina yadayhi ka annahu yarahu. Mutum zai halarto Allah tamkar ga Allah nan yana ganin sa. Yace wa zalika yujibul khashya, domin haka yana wajabta mutum ya ji tsoron Allah, wal khawf wal haibatu wat ta'zim, kama ja fi hadisi Abu Huraira, kamar yadda zuwa hadisin Abu Huraira. Sai malam ya ishara ya ce domin halarto Allah a cikin zuciya lokacin bauta yana gadarwa da bawa abubuwa ne guda biyu. Na farko zai gadan masa da sifa ta ikhlasi, wanda shi ikhlasi shine bawa ya halarto cewa ga Allah nan na ganin sa, ba shi yana ganin Allah ba, a'a Allah na ganin sa. Kamar misalin sa ka iya kwatanta lokacin da kaje kana rubuta jarabawa, examination, sai ka halarto lokacin da kake jarabawa ga invigilator nan ko supervisor ya zo saitin kanka a tsaye. Kaga zaka tara nutsuwarka wurin yin wannan aikin ba tare da yin wani motsi da invigilator zai gane cewa ku kana son kai satar amsa a gurin wani ba. To halarto cewa ga invigilator a kanka, kaga zai sa maka nutsuwa da concentrating a cikin aikinka. To shine aikin da halarto cewa Allah na kallon ka yake yi a cikin aiki, shine zai baka al-ikhlas. Amma ka halarto kai kuma ga kanan kai ne kake ganin sa kamar yadda yake ganin ka, to shi kuma wannan shine muqamin al-mushahada da suke cewa. Shine a nan gurin Ibn Rajab a cikin shafi na 65 yake cewa fihi isharatun ila al-maqamain alladhina taqaddama dhikruhuma, ahaduhuma ya ce maqamul ikhlas, maqamin ikhlasi, wa huwa an ya'mala al-abdu ala istihdari mushahadati Allah iyyahu. Shine bawa yayi aiki na ibada a bisa mataki na halarto cewa ga Allah nan na kallonsa, wattila'ihi alaihi, da kuma tsinkayen da Allah yake yi zuwa gare shi, wa qurbihi minhu, da kuma kusancin Allah zuwa gare shi. Fa idza istahdara al-abdu hadha fi amalihi, idan bawa ya halarto wannan cewa ga Allah nan na kallonsa cikin ayyukansa, wa amila alaihi, sai ya aiki a bisa cewa Allah fa kallo na yake yi, fa huwa mukhlisun lillahi ta'ala. To wannan shine za a ce da shi yayi ikhlasi. Ai ma'ana ta fito yanzu ko? Yace li anna istihdarahu dhalika fi amalihi yamna'uhu min al-iltifati ila ghairi llahi wa iradatihi bil amal. Hakan zai hana shi waiwayawa ya duba wani Allah a cikin ayyukan nan nasa, kaga zai shiga Allah tsantsa. To sai yanzu aka ce da kai in zaka yi bayan Allah da zaka halarto, ga kuma waɗansu mutane wasu katti su ana son su maka halarto su. Wastahdiranna shaykhaka al-murabbi kadhaka shaykhahu biduni raibi. Kaga wannan shirka ne. Idan ka halarto Allah zaka tsantsanta aiki kadai ga Allah shi kadai. To idan kuma ka halarto shehu fa a lokacin aikin, kaga zaka kasa aikin kenan tsakanin Allah da shehu kuma. To shi yasa duk abin da yake hakkin Allah ne haramun ne, ba a ba wa kowa idan ba Allah ba. Dan haka wannan sharadi da aka faɗa wastahdiranna shaykhakal murabbi shirka ne, kuma ba wanda zai shakka ko ya karyata a bisa cewa shirka ne. Kaga gashi muna karantawa daga cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, ya tabbatar da cewa matakin al-ihsan shine wannan istihdarin da zuciya za ta dinga yi na Allah. To ashe idan zuciya ta istihdarin Allah lokacin bauta, ga Allah na kallon ka shine ikhlasi, ga ka kai kana kallon Allah shine mushahada. To sirkanya Allah da wani a cikin wannan shirka ne. To shine a nan gurin yake cewa athani maqamul mushahada, na biyu shine maqamul mushahada, wa huwa an ya'mala al-abdu ala muqtada mushahadatihi lillahi ta'ala bi qalbihi, a bisa kewaye ko da'ira ta cewa kana ganin Allah tabaraka wa ta'ala da zuciyarka. Wa huwa an yatanawwara alqalbu bil imani, shine zuciya lokacin sai ambato bayanin yanayin abin da za a kira da al-mushahada, wanda wannan shine muqtada ko ƙarshen abin da za a kira shi al-ihsan. Yasa bayan ya koro jawabi a ƙarƙashin wannan a shafi na 67 sai yake cewa, bayan ya koro su daga cikin hadisin sifat, sai yake cewa wa man fahima shay'an min hadhihi nusus, wanda i fahimci wani abu a cikin waɗannan nassoshi da aka kawo da ke cewa na Allah ce yana tare da bawansa, ana ma abdi idza zakarani, zuwa ƙarshen su. Ice wa man fahima shay'an min hadhihi min nusus, wanda i fahimci wani abu daga cikin waɗannan nususin, tashbihan aw hululan aw ittihadan, ko ya tunanin cewa Allah na kamanceceniya da halittunsa, ko Allah yana shiga cikin halittunsa, Ko Allah yana haɗewa da halittunsa su zama abu ɗaya, fa inna ma utiya min jahalihi wa su'u fahmihi. Yace to wannan abin ya zo ne daga jahilcinsa da kuma mummunan fahimtarsa anillahi azza wa jalla wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kawai jahilcinsa da Allah da jahilcinsa da manzon Allah ne isa shi faɗi haka. Wallahu wa rasuluhu bari'an min zalika kulli, fa subhana man laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amma ka koma cikin littafin Jawahir Rasail, juz'i na 2 shafi na 10, ƙarar zaka ji shehu yana cewa bal rubama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Ƙarara nan gashi yana cewa duk wayannan hadisai da ayoyi ba sa nuna cewa Allah tabaraka ta'ala yana da wani abu na kamanceceniya tsakaninsa da bayinsa, ko wani abu da Allah da za a iya kamanta Allah tabaraka ta'ala tare da halittunsa. Amma shehu a Jawahir Rasail shafi na 10 juz'i na 2 cewa yake sautari ma a mafi yawan lokuta Allah yakan iya kasancewa fi sifati rajulin, a sifar mutum namiji. Allah yana kasancewa a sifar ɗa namiji. Ƙarara a cikin littafi. Ƙarara a cikin littafi za a rubuta maka wannan, kuma da sunan aƙida da sunan abin da ake son ka riƙe a matsayin tauhidi. Bayani akan irin wayannan abubuwan bai kamata ya zama abin da zai dinga sa wa zuciyar wani ta dinga jin damuwa ba. Mutum ya zama yana fahimtar irin wayannan sakonnin da muke bayarwa a matsayin soyayya ce da ƙauna, da bayanin abin da yake shine na gaskiya na addinin musulunci. Yanzu kowa ya san lokacin da za a yi bautar Allah cewa ake yi ka halatto Allah tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyarka. Ka halatto Allah a zuciya, ka riƙa magga ka ga Allah kake. Allah shine karatun da ake akan ikhlasi da sauransu. To yau sai gashi an karanta maka baiti an ce in zaka yi bauta wastahdiranna shaykhakal murabbi. Wai wani shehi ne shi ma ana son shi ma ka halatto shi. Kaga haƙƙin Allah ake son ka ba wani. To sai a ce da kai to kayi shirka. Kaga a nan kai ba kafirta ka ba. Yanzu wani sai ya ce an ce da mu mushrikai an kafirta mu. Ko ba wanda ya ce da kai kafiri. Amma shin ka koma ka karanta ga littafin Jami'ul Ulum Alikam na gaya maka, koma ka tambayi malamai, shin halarto wani lokacin da zaka yi bauta ba shirka ba ne? Ba Allah ake halartowa ban za a yi bauta? Me yasa zaka halarci wani? To wannan shine abin da ake buƙata. Ba wai wani ake son ransa ya ɓaci ko ransa ya sosu ba. To wannan shine baiti na farko, yana da kyau mu kiyaye a kansa cewa wannan sharadi na farko wastadrana shirkal murabbi shirka ne. Dan haka mu kiyaye shi, ba wani wanda zaka yi bautar Allah ka halatto shi kuma. Wannan shine. Sai malamin ya ce na biyu, watlub murabbiyan khabiran nasihan, khabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. Yace duk lokacin da zaka yi bauta, duk lokacin da zaka yi bauta, watlub murabbiyan khabiran, in ka tashi zaka nemi shehi wanda zai maka tarbiyya, to ka nemi mai tarbiyya wanda zai kasance khabiran, ƙwararre a fuskar tarbiyya. Akwai wanda bai ƙware ba, saboda haka zai ɗora ka akan wahala ne, shi a wahala kai a wahale. Amma akwai wanda babu wahala, in ka je gurinsa za ka yi tarbiyya, zai ɗora ka akan layi na suluki, a hankali ya sa ka a ɗaki, shi dama Allah ne, kai ma ka zo ka zama Allah. Shine karatun da ake yi. Amma idan dan wasu ana maganan tarbiyya sai zaci kawai zuwa wazifa shine tarbiyya. A'a, ba shine wazifa ba, ba shine tarbiyya ɗariƙar Tijjaniya ba. Tarbiyya ɗariƙar Tijjaniya mataki ce ta biyu. Lokacin da ka je gurin shehi kace kana son a saka ɗariƙa, muƙaddami wanda yake da ingantaccen izini, in ya baka ɗariƙar ya baka sharuɗanta guda uku, sune ash-shurutul mu'akkada, ba a haɗa ta da wata, ba a fita bayan an shiga, ba a kai wa shehunan wata ɗariƙar ziyara ta neman madadi. Wayannan su ne abubuwa guda uku da za a baka. Sannan za a gaya maka za a yi wa iyaye biyayya, banda shan taba, sannan kuma akwai wuridai guda uku, zikirin juma'a, zikirin wazifa, sai kuma wancan zikiri na lazimi na safe da na yamma. Shikenan za a baka ɗariƙar. To wannan ka karɓi matakin farko, shine zahiri ɗariƙa kenan. Wannan shine farkon zikiri da zaka fara yi. To yanayin lazumtarka da wannan, da wayannan adab ɗin da ake gaya maka cewa ka makalewa shehi kaka saba masa, hankalinka shi shehin da kake wazifa a zawiyarsa zai lura, sai i kirawo ka, sai i kai ka ɗaki, kuma sai ce da kai to akwai al-azkarul khususiyya, akwai kuma zikirai na musamman. Wayannan zikirai na musamman za a baka su in an yi da tarbiyya ka cewa kai ba za ka faɗa sirri ba, za a baka su adadin salatul fati guda kaza, za a saka ɗaki mai duhu, babu cin abinci, za ka kwan 40 a haka, yau kwana ɗaya kwana biyu, har sai an kai matakin da za ka ce komai Allah ne.
To a wannan lokaci shine kayi ma'arifa, kayi wusuli, ka kai ga sanin Allah, kai ma ka zama arifi. To shehin da yake dora wa'annan mutane akan wannan layin shine wanda suke cewa da shi arifi. To shine ya ce da kai watlub murabbiyan khabiran nasiha. Da kaji ya ce ka nemi wanda yake tarbiyar mutane, kaka zaci wani babban shehin malami irin yadda kake karanta tarihin manyan malamai su Malam Imam Ahmad ibn Hanbali, irin su Sheikh Usman dan Fodiyo da kake jin su manyan malamai, ka zaci irin su ake nufi. A'a, ba irin su ake nufi ka je ka samu ba. Shine shehin da yake khabiran nasihan kamila irfanin, wanda yake irfanin sa ya zama arifi, sanin Allah sa kammalalle ne, cikakke ne. Imaman salihan, sannan ya zama imami ne salihi. Sannan ka sani cewa ita ɗariƙar Tijjaniya, ma'aunin da shi a shari'ar musulunci muke gane malami nagari sahihi salihi, ba shine ma'aunin da ake gane salihin malami a ɗariƙar Tijjaniya ba. A ɗariƙar Tijjaniya babu wani ma'auni ingantacce na gane salihin malami, sai ko ma'aunin da su suka gindaya na yadda zaka ga mutum yana iya aikata sabo ko yana fita daga cikin shari'a. Misali, yanzu a nan gashi an gaya maka ka nemi babban malami khabiran nasihan kamila irfanin, wanda yake yana da cikakken sanin Allah. To amma fa tare da haka, idan ka tafi cikin Kashiful Ilbas shafi na 140, za a gaya maka cewa akan iya samun shehi yana bayyanar da ayyukan fasikanci, shan giya, sabo. To da wannan ma'auni zaka gane malamin kirki kenan? Yake cewa fa khalatal arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhliti. Akan iya samun arifai manyan, kaga arifu aka ce ka nema a can ko kamila irfanin, to ga wani abu da zaka iya samun fa arifi ne, kuma arifi ne, kuma irin sa ake son ka je yi maka tarbiya. Yace fa khalatal arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhliti istitaran anil ammati, domin su ɓoye kansu daga cikin gama garin mutane. Me za su bi? Izhari umurin min zina, ta da za su dinga bayyana al'amura na zina, wal kadhibil fahish, da mummunan ƙarya. Arifi babban shehin malami sai ya zama tataccen makareshi, wal khamr, da shan giya, wa qatlin nafs, da kisan kai, wa ghairi zalika min ad-dawahi, da wani wannan na munanan ayyuka, allati tahkumu ala sahibiha annahu fi saqatillahi wa ghadabi. To idan ya kasance shehi arifi jama'a yana da wannan sifa, to ya zaka ka gane shehi na gari wanda zaka koyi tarbiyya a gurinsa? Ko dama shehin da yake da waɗannan sifofin shi ake nufi da shehi mutumin kirki. Idan ka koma cikin wannan littafin na Al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz na Ahmad ibn Mubarak Ad-Dabbaq, shafin sa na 342, ga abin da yake cewa: wa sami'tuhu radiyallahu anhu yaqulu, kuma na ji shehi yana cewa la yanbaghi an yunzara ila zahiril wali wa yuzanu alaihi fayaksiru alwazin dunya wa ukhra. Yace baya halatta ai duba zuwa ga zahirin wali, a ce za a ɗauki wali a ɗora shi a zahirinsa, a duba alkitabu was sunna, a ce za a mu'amalance shi da abin da alkur'ani da sunna suka ce a hukunta mutum da shi. Domin idan kai haka ka ɗauki wali ka ɗora shi akan alkitabu was sunna, ya ce to kai da ka auna shin zaka iya yin asarar duniya da lahira. Domin akan iya samun wali yana aikata fasikanci, kuma tare da haka a cikin walitaka yake. To idan ya kasance waliyi wannan sifarsa ce, gurin wannan zaka je ka ce maka tarbiyya? Ka ɗauki littafin At-Tabaqatul Kubra na Malam Abdul Wahhab Sha'rani, zaka ga ya ba da labarin wani malami ana cewa da shi Muhammadul Hudari, a shafin sa na 94 cikin juz'i na 2 a cikin At-Tabaqatul Kubra. Abin da yake faɗa akan Malam Muhammadul Hudari shine, Malam Muhammadul Hudari wata ran ya zo wani masallaci, sai suka ce da Allah karamaka Allah a zo a yi mana huɗubar juma'a mana. Muhammadul Hudari da ya hau kan mimbari zai fara huɗubar juma'a, bayan ya fara muqaddima sai ya ce da su: ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alaihi salam. Ya ce na ina shaidawa gare ku ku sani cewa babu abin bauta, ba ku da abin bauta bisa cancanta sai Iblis, tsira da aminci su tabbata gare shi. Wannan fa daga cikin karamominsa ne.
Masallaci ya dare, shi kuma izara takobi, suna cewa yayi ridda ya zama kafiri. Ashe nan ko babban wali ne, wannan karama ce ta bayyana tasa. Zuwa ƙarshen abin da ikawo nawa inda suka zo jin labari, sai aka ce ai a guri kaza kuma shi ya sallah, wajen masallatai ta da yi sallah a lokaci guda din, amma anan ya zo ya tafka wannan kafircin. A dai cikin Tabaqatul Kubra ya kawo labarin Ibrahim al-Uryan, sunansa kenan al-Ibrahim al-Uryan, Ibrahim al-Uryan sunan shehi ne a cikin Tabaqatul Kubra. Shi kuma daga cikin karamarsa zai zo zai hau minbari tsirara, babu riga babu wando, haka zai hau minbari zai yi khutuba, yana yawo a cikin gari babu kaya. Wannan Ibrahim al-Uryan shi wannan falalarsa ce, karamarsa ce. Irin wannan shehinan su ne ake son ka je gurin su ka ce su maka tarbiyya. Idan ka koma cikin At-Tabaqatul Kubra din har wa yau akwai Sayyidi Aliyu Wahish. Wannan mutumin faɗa sunansa ma matsala ne. Dan ka je ka karanta tarjamarsa abinda zaka gani a cikin sa zai tayar ma da hankali. Aliyu Wahish. Aliyu Wahish daga cikin abin da suke faɗa a tarjamarsa a cikin Tabaqatul Kubra, yana daga cikin karamarsa. Idan ya zo gari sai ga malamin garin ya zo wucewa akan jaki, zai tsaye da kai sai ya ce ka sauka daga kan jakin, ka riƙe masa kan jakin, sai izagaya ta baya sai ya amfani da jakar. Wannan karamarsa ce. Sai ya ce ka riƙe masa kan jakin. Wannan fa a cikin Tabaqatul Kubra shi a rani ya rubuta a babin karamomi. Sai ya ce ka riƙe masa kan jakin, sai ka riƙe kan jaki, sai i sauka, sai i zagaya, sai ya kama duburar jakin, sai i lalata da wannan jaki. Idan ka ƙi bashi wannan jakin ya lalata da shi, to jakin ba zai ƙara tafiya ba, jakin haka zai kwanta a ƙasa ya dinga yin birgima. Wannan karama ce, wannan waliyi ne. A ciki dai har wa yau ya ƙara kawo Abdulkadir As-Subki. Wala Abdulkadir As-Subki shi kuma daga cikin karamarsa, idan ya ga mace yana so, sai an zo ga ta ga babanta ya zo neman aurenta, a gurin sai tashi sai cire kayansa, sai ya tsarara. Shi kuma wannan karamarsa ce. Hawa haba. To wayannan idan ya kasance wayannan manyan waliyai ne, irin wayannan manyan waliyai ne, to menene ma'aunin da a ɗariƙa zaka gane wannan shine mutumin kirki? An ce kakka auna wali a zahirinsa, zaka yi asarar duniya da lahira. An ce zai iya bayyana maka zina, zai iya bayyana shan giya, zai iya bayyana sata, zai iya bayyana fasikanci ko ƙarya. Gashi yana hawa minbari tsirara, gashi yana neman jaka, gashi yana cire kaya a gaban surukai. Wannan shine zaka koyi addini a gurinsa. Kuma idan ka koma cikin littafin wannan, bara mu karanta dai guda ɗaya. Cikin Jami'ul Ulum, wannan Jami'u Karamatul Auliya na Malam Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, a cikin juz'i na biyu, a juz'insa na biyu ya kawo labarin wani wali da ake cewa da shi Aliyul Umari. Malam Aliyul Umari, bara ku ji abin da Malam Aliyul Umari yayi. Idan ka karanta shafi na 396, a cikin shafi na 396 juz'i na biyu zuwa shafi na 397, yace wa min karamatihi radiyallahu anhu, daga cikin karamomin Malam Aliyul Umari, ma akhbarani bihi al-Hajj Ibrahim al-Mazkur, shine abinda Malam Alhaji Ibrahim da muka ambata a sama ibamu labari. Ga abinda yake cewa: dakhaltu fi hadha an-nahari ila al-hammam, a yammacin wannan rana na shiga gidan wanka ban ɗaki, ma'a shaykhana shaykh, ma'a shaykhuna al-Shaykh Ali al-Umari, tare da shehin mu Malam al-Shaykh Ali al-Umari, wa ma'ana khadimahu Muhammad ad-Dabbusi at-Tarabulsi, a tare da mu da akwai Malam Muhammad ad-Dabbusi at-Tarabulsi, ɗalibinsa ne, wa huwa akhu ihda zawjatu shaykh, hadiminsa ne kuma ɗan uwan ɗaya ne daga cikin matayen shehu ɗin. Walam yakun fil hammami ghairina, amma sai aka yi sa a cikin ban ɗakin nan ko a cikin gidan wankan nan mu kaɗai ne, daga ni sai shi Sheikh Aliyu Umari, sai shi wannan hadimi nasa. Ƙala sai ice fara'aitu min ash-shaykhi karamatan, sai naga wata irin karama daga shehu, Min a'jabi khawariqil adati wa aqrabiha, wacce karama ce daga cikin karamomi mafiya ban mamaki da suka saba wa al'ada. Wahiya gata, annahu azhara al-ghadaba ala khadimihi. Shehin nan namu Aliyu al-Umari sai ya bayyana fushi ga wannan ɗalibi nasa Muhammad hadha, wannan Muhammad din, wa arada an yu'addibahu. Sai Sheikh Aliyu al-Umari sai ya so ya ladabtar da shi. Fa akhadha ash-shaykhu ihlila nafsahu bi yadayhi lithnatayn. Hai mala, aiko shehi abin da ita shi, sai shehi sai izira hannunsa ƙarƙashin gyautansa, min tahti izari, sai ya zira hannunsa ƙarƙashin wandansa, sai ya janyo al'aurarsa. Fatala, wannan al'aura ta shehi sai ta yi tsayi. Fatala tulan ajiban. Wannan al'aura ta shehu sai ta yi tsayi tsayi mai ban mamaki. Bi haithu annahu rafa'ahu ala katafi, rafa'ahu ala katafi, ta yadda ta yi wani irin tsayi da shehi sai da ijanyo ta ya ɗora ta kan kafaɗarsa. Wa huwa za'idun an kai tsayin nata ma sai da ya wuce kafaɗa. Fasara yajludu bihi khadimahu al-madhkur. Sai shehi ya ɗauki wannan al'aura tasa da ijanyo ta daga ƙasan wandansa ya sa ta aka faɗa. Sai ya ɗauke ta sai ya dinga dukan wannan hadimin nasa da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya haƙuri da jin wannan labarin. Labarin ba daɗi, babu kirki a cikin sa gaskiya. Wallahi kamar kan na karanta haka nake ji. Sai ya ɗauke ta sai dinga dukan wannan ɗalibin nasa da ita. Wal khadimu yasruhu, wannan hadimi shi kuma yana yin kururuwa na zafin dukan da ake tsula masa. Min shiddatil alami, saboda tsananin a raɗaɗi na dukan da ake masa. Fa'ala zalika marratin, shehin nan ya masa haka sau da yawa. Thumma tarakahu, sai ya ƙyale shi. Wa'ada ihlihi ila ma kana alaihi awwalan. Wannan abu na shehi sai ya koma asalin girman sa yadda yake a da. Fa fahimtu anna al-khadima qad amila amalan yastahiqu at-ta'dib, fa'addabahu ash-shaykh bi hadhihi as-sura al-ajiba. Sai na gane cewa wannan ɗalibi yayi wa shehi wani babban laifi ne, shi kuma shehi sai ila dabtar da shi da irin wannan ladabtarwa da take mai ban mamaki. Walamma haka zalika lil Hajj Ibrahim, to Alhaji Ibrahim da wani abu ya faru a gabansa lokacin da yake bani labari, hakahu bi huduri shehi, ya bani labarin a gaban shehi da kansa. Wa kana shaykhu waqifan, shehu yana tsaye ake ba da wannan labarin. Fa qala li shaykh, sai shaykh ya ce da ni, la tusaddiqu, kada ka yadda, wanzur, zo ka duba da kanka. Thumma akadha bi yadi bil jabri anni, ta dole shehi ya kama hannuna, wa wada'aha ala mawdi'i ihlihi, sai ya dora shi a gabansa kan al'aurar tasa. Falam ahussa bi shay'in mutlaqan, ya ce da ya dora hannuna akan hannun nasa, ban ce akan al'aurarsa, ban ji ma alama yana da al'auran maza ba. Hatta ka annahu laysa bi rajulin bil kulliyya, har sai da na ji ma wannan shehin ma kaman ba ma namiji ba ne, ma'ana al'aurar ta dashe ma ta zuke gurin babu komai. Sai ya ce to farahimahullahu wa radiya anhu, shi kai Allah ya yarda da shi, Allah ya gafarta masa, yana da abubuwan ban mamaki da yawa. Wannan shine ƙarshen kissarsa. To in ya kasance manyan malamai ko manyan shehinai wanda za a dinga yi wa muridai wasiya da cewa su yi riko da su, su ne masu irin waɗannan fajirci da irin wannan miyagun ɗabi'u da ayyuka. To ya mamakin ka kuma ga halin wanda ya je gurin irin wannan ya ce ya je su masa tarbiya ko ya koyi addini a gurin su. Saboda haka wannan maganar da ya ce fatlub murabbiyan khabiran nasihan, karemi mai yin tarbiya wanda yake khabiran ƙwararre, nasiha mai nasiha, kamila irfani wanda yake da cikakken ilimi, imaman salihan jagora kuma da yake salihi. To irin waɗannan mutanen su ne arifan, su ne salihan.
Wanda a dunkule sai dai mu ce wayannan gaskiya ba cancanta mutum ya je gurin su ce ya je koyi addini ba. Abin da ya kamata mutum ya yi shine nemi malami ahlus sunna, wanda kai da cewa wannan malamin masanin littafin Allah ne, masanin sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dora ka akan bin Allah. Shine magana da mai ahlari ya faɗa. Amma duk malamin da wannan ba sifarsa bace, wai wani arifi ne, wani malami ne ya san ɗariƙa, wannan kakka kuskura ka je gurin sa ka ce ka je ya haɗa ka da Allah, raba ka sai da Allah. Su ma manyan shehinan ka ji halayensu, hannun wani suke ɗauka su ɗora shi akan al'aurarsu. Kana ji tsirara suke su hau kan mimbari, kana ji jaka suke nemowa su yi amfani da ita. Wannan shine zai haɗa ka da Allah. Wannan shi ma nema yake Allah tabaraka wata'ala ya yafe masa ya karɓe shi. Malamin da zaka nema shine malamin Allah. To shine malamin, ban sani ba yanayin lokaci 10:15. To bara mu karanta wannan baitin na gaba. Shine malamin ya ce watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha malikhu nafsaka fala tudabbir wa kun kamayyitin dawaman tukbir wala tukhalifu walau ba nafasa dura'aihi fa kun dawaman dhattisa. Wannan magana malamin ya ce wannan shehi irin wannan mai irin wayannan sifofi da muka kawo misalai, idan ka same shi mallikhu nafsaka, to ka mallaka masa kanka. Fala tudabbir, kada kai wani tadabbur, kada kai wani motsi ko kai wani aiki. Wa kun kamayyitin, ka kasance gaba gare shi tamkar gawa, dawaman har abada ka dawwama a haka. Tukhbir, to za ka ba da labarin halin da zai saka ka a ciki. To wannan shehi wala tukhalifhu, kada ka kuskura ka saba masa, walau bana fasadu ra'ayi, ko da ra'ayinsa ya bayyana gare ka cewa barna ne, fa kun ka kasance dawaman a dawwama a har abada, zattisa ma'abocin aliktida koyi, ka zama cikin yin koyi da irin wannan shehi da wannan ita ce sifarsa. Wannan doka ko wannan abin da aka kawo shi a matsayin ladabi ko tarbiyya ga shehi, kai tsaye abu ne da ya saba da Alƙur'ani, ya saba da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yin aiki da wannan doka ita ma haramun ne. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya hukunta ai biyayya ga iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Amma a ƙarshe cewa yayi wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ya ce fala tuti'huma. Idan iyayenka da suka haife ka suka yi jayayya da kai, suka yi ƙoƙari a kanka gurin su sanya ka kai shirka da ni cikin abin da baka da ilimi a kansa, Allah ya ce kar ka musu da'a. Iyayenka ba, iyaye Allah tabaraka ta'ala ya ce kar ka musu da'a. Amma ga wani an ce ka bi shi koda walau bana laka fasadu ra'ayi. Idan ka koma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi a cikin sayyidina al-Imam Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'atu fi ma ahabba wa kariha. Wajibi ne musulmi yayi wa jagororinsa da shugabanninsa da'a cikin abin da yake so da kuma cikin abin da baya so, illa an yi umara bi ma'asiyatin. Manzo Allah ya ce sai fa idan umarni aka yi wa mutum da saban Allah. Fa in umira bi ma'asiyatin, to idan aka umarci mutum da isaba wa Allah ko aka umarce shi da abin da yake barna ne, manzo Allah ya ce fala sam'a wala ta'a, to babu ji babu biyayya, ba a biyayya, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a wa wani abin halitta biyayya cikin abin da yake saban Allah ne. To wannan ita ce doka, shine umarni na manzon Allah. Amma a nan ga shehu yana cewa wala tukhalifhu walau bana fasadu ra'ayi, kada ka kuskura ka saba wa shehi ko da barnar ra'ayinsa ta bayyana gare ka. Wa kun dawaman zattisa, ka dawwama cikin yin koyi da shi a cikin komai, ko da abin nan barna ne. Yasa idan ka koma cikin al-Ibriz ka dinga ganin abubuwa na tashin hankali, a ce da kai shehi ne yake yi, sai kanka ya kulle, kanka zai kulle sosai. Akwai hadisi a cikin Sayyidina Imam al-Bukhari, hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki waɗansu bayin Allah, sai ya samu wani daga cikin sahabbai sai sa shi shine shugaban tawagar. Yace da su ku yi masa biyayya, shine shugaban ku. To da suka je sai wani a cikin su sai bata masa rai. Sakamakon wannan bata masa ran da aka yi sai ya hura wuta, sai ya ce da su duka ku zo ku shiga cikin wutan nan, duka ku ƙone. To a cikin su sai wasu da sun yarda, sai da yawa sai suka yi bore, suka ce wallahi ba za su shiga wannan wutar ba. Ai saboda wutar suka bar kafirci suka shiga musulunci, kuma yanzu yau wani kawai ya hura wuta ya zo su shiga. Kaga ya musu umarni a matsayin sa na shugaba da annabi ya ce su bi, sai kasance wannan umarnin akwai saban Allah a ciki, sai suka kangare suka ce ba za su bi ba. To da aka dawo sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari, sai ma'aikin Allah ya ce law dakhaluha lam yazalu fiha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce wallahi da sun kuskura sun shiga cikin wannan wutar, sun masa biyayya a cikin wannan saban Allah din, da ba za su gushe ba a cikin wannan wutar har ran alkiyama ta tashi. Wa qala lil akharin, ragowar kuma manzo Allah sallama ya ce da su la ta'ata fil ma'asiya, ba a taɓa yin da'a wa wani abin halitta a cikin saban Allah. Innama ta'atu fil ma'ruf, kadai da'a ana yin ta ne a cikin abin da yake sananne a shari'a. Malami ya ce zo kai sallah sai kai. Malami ya ce bi manzon Allah sai ka bi manzon Allah. Malami ya ce da kai kaza sunna ne ga dalili sai kai. Amma malami ya ce wani zo ka sha giya, ta bayyana gare ka giya ya ce a sha, Allah kuma ya ce kada a sha, to la ta'a, ba da'a. Muna da shehinai, shehi sai ya ce wa ma ɗalibinsa je ka sha giya, shehi ya tura ɗalibinsa je zina. Nan ga shehi mun gani jaka yake kusanta, ga shehi mun ga wandansa yake zara hannu yake ruwa al'aurarsa yake nuna ta a cikin gidan wanka, wai ta yi tsayi har ya saba ta aka faɗa, yi duka ma da ita, yana nuna al'aurarsa. Ko shehi ya kira ka ya ce ka bashi labarin matarka, ka sifanta masa sura ta matarka. A wannan duk a cikin al'ibris akwai wannan duka shehin ta ce. To ba a kowa da'a a cikin saban Allah. Wannan shine addini, in dai maganar addinin musulunci ake. Haka da akwai hadisin Ibn Majah daga Abu Sa'id al-Khudri, Maza sallama ya ce man amarakum minhum bi ma'asiyatin, a riwayar wancan hadisi na Sayyidina Ali. Manzo sallama ya ce duk wanda yi muku umarni cikin shugabanninku ko jagororinku, sawa'un malamai ne ko sarakuna, duk wanda ya muku umarni bi ma'asiyatillah, da saban Allah, fala tuti'uhu. Manzo Allah ya ce kada ku kuskura ku masa da'a. Ba a kowa da'a a cikin saban Allah. Annabi Muhammad ya ce fala tuti'uhu, kada ku kuskura ku masa da'a. Amma a cikin dariƙa hatta iyaye ba a musu biyayya a gurin, ba a bin iyaye a gurin biyayya ga shehinai. Bara mu karanta ka ji a cikin Jawahir Rasail. In ka buɗe littafin Jawahir Rasail juz'i na 1 shafi na 56, Shehu Ibrahim yake cewa wa ma hadha kullu, tare da wannan duka, fa yajibu alal muridi, yana zama wajibi akan muridi as-safaru, yayi tafiya balaguro, ila man huwa kamilul asri lil akhdhi anhu, ya tafi gurin kamilul asri, babban shehi na wannan lokacin nasu, dan ya je karɓi dariƙa a gurin sa, wa ta'addubu baina yadayhi, sannan ya koyi ladabi a gaban sa, wa ta'kidul uhudi, sannan kuma ya ƙarfafa alƙawuran da ya ɗauka na Tijjaniya al-Muhammadiyya al-Ahmadiyya al-Ibrahimiyya. Wa in khalafa walidayhi fi zalika, zai tafi gurin wannan shehi ya nemi yarda shehi, ya nemi zikiri ko ya nemi ladabi a gurin wannan shehin. Wa in khalafa walidayhi fi zalika, ko da zai saba wa iyayensa a cikin yin haka. Ka fito zaka tafi kaulaha ko zaka tafi wani gari gurin wani shehi, mahaifiyarka ta leko ta ce wane karkaje, wa dariƙa zaka saba wa iyayen naka ne zaka tafi gurinsa. Ka zo zaka tafi gurin wani shehi zaka koyi wani abu a gurinsa na ɗariƙa, mahaifinka ya leko ya ce wane karkaje, wa ɗariƙa ya halatta ka saba wa iyayen naka ka tafi. Sai ya ce wai ga dalili. Wa qad ruwiya, haƙiƙa an rawaito anna Sariyu Sikiti, cewa Shehu As-Sariyu Sikiti amara al-Junayd, ya umarci Junayd bi amrin, da wani al'amari, wa amarahu walidahu bi amrin, sai kuma aka samu mahaifin Junayd shi ma ya masa umarni da wani abu. Junayd ne babansa ya ce da shi wani abu, Malamin sa As-Sariyu Sikiti shi ma ya ce da shi wani abu. Faqaddama ma amarahu bihi shaykh.